ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت للأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقطاب فريد دهره على الإطلاق آتم الهاتمين أبو إسحاق الحاج إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله الشيخ إبراهيم مسدد. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 146, muna cikin tayamman bima gaibi in kunta za sirrin wa illa tayamman bis sa'id wa bis sakhari faqaddim imaman kunta anta amamahu wa salli salatal fajr min awwal al asri ko wa salli salatal asr min awwal al fajr. Duk suna ka ana samun haka. To abin da ina dai ta ƙara bawa 'yan uwanmu haƙuri, yana da kyau mu natsu mu gane abin da Hausawa suke cewa wanzami baya son jarfa. An yi shekara 40 ana zagin iyayenmu, amma kafallahul muminina liqitala, Allah yana ɗauke mana bala'in, ba ma jin zafi ba, amma Allah yana ɗauke mana bala'in. Allah ya jurantar da mu saboda tarbiyyan waliyukum awliya'ullahi iz makaru makaran huwallahu maulal khalqi fasdabiru. An yi mana tadribi da yin haƙuri. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu dan haka ya rubuta wani littafi waliyukum, an ce abiyat, ya ce idza muni'tum masajidal ilahi fa ma haza bi awwali fal qawmu qasabaru, bi ma'ana inna la ma sabirina. Gashi muna da gaskiya, muna da ƙarfin da za mu iya yin komai, amma ana cin mutuncin iyayenmu, amma mun haƙura. Shi kuma tsarin Allah, Allah ya kawo lokaci wanda midiyan nan duk da ake fama yana daga cikin mazhari na Ubangiji wajen isar da saƙo da kuma yadda kowa zai iya. An yarda da kowa ya yi irin addininsa, amma ƙa'idan Allah Maɗaukakin sarki yana da lokatayya da in aka yi kamatu dinu tudanu ne. Zai yiwu a yi maka abin da kai ba ka yi, amma Allah zai ƙirƙira a yi maka saboda Allah ya gwada haƙurinka. Wala nabluwannahum hatta na alamal mujahidina minkum wasabirun. Duk Allah ya faffaɗe irin wayannan. Yanzu an kai wani level, yara ƙanana sun fito da hikima na Ubangiji don isar da saƙo, kuma irin lahajan da wayancan suke amfani da shi da shi suka mayar musu, saboda kayan yaƙin ya kamata a yaƙe wanda suke yaƙi da irin wannan yaƙin. Abin kuma ya ɗagawa mutane hankali. Wai ɗan izala ne yake ganin wai ana zagin shehinsa. Kai, wannan abun akwai abin al'ajabi. Ɗan izala wanda cinsa da shansa da suturansa da sa rigansa da hawa motocinsa zagin bayan Allah, iyayenmu kuma ake zagi.
Iyayenmu ake zagi. Amma wai ɗan izala shine wanda yake maganan an zagi malaminsa. Shi malaminsa wa ya zaga? Sana'ar fa kenan, shine wuridin safiya, shine wuridin dare. Kai, akwai abin alajabi. To jama'a, gaskiyar lamari, tunda abin ya bayyana, ashe wai abin ya ɓata musu rai ko yana ɓata musu rai, na ganin sai a koma kan tebul. Na ganin da su Abul Fatih Sani da su Allah ya yi wannan lokacin, kuma wannan lokacin shine za a iya warwarewa in gwamnati tana so ta kai level ɗin da za a ce to shikenan, ku ku daina, kuma ku daina, sai a zauna lafiya. Amma masu bautan gunki ma fa Allah bai da zage su ba. Wala tusubunna alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbullaha adawan bighairi ilmin. Allah bai ce ayi ba, Allah bai ce a zage kowa ba. To su kuma gashi nan karara su kira Shehu Tijjani su zaga, su kira Shehu Ibrahim su zaga, su kira Shehu Abdulkadir su zaga, ba wanda baya zagin su. Wanda shine wuridin safen su, shine wuridin daren su. Amma yau an wannan mu'assaran mu ne, Shehu Abdulkadir sama da shekara 1000, Shehu Tijjani shekara 300 da wani abu, wanda ba zamanin babanka ba ne, kakan kakanka ma. Shehu Ibrahim an yi mu'assari da shi. To laifin me ya yi muku kuke zaginsa? Shin Allah bai ce udu ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana ba ne? Wajadilu billati hiya ahsan. Ba zama a tebur ba ne mujadala? To wannan Shawul Fatahi Allah ya daga rayatuhu domin ya riga ya ba wa kansa wa manzo Allah kamar yanda abin da muka ba wa kanmu wa Annabi Muhammadu. Ɗan ɗariƙa kar ku damu, wallahi daraja ce. Wayan na fa suna kare iyayensu ne, mu kuma muna kare annabi ne. Ya za ka haɗa annabi da wani? Ta ina? Ta ina ka haɗa annabi da wani? Saboda haka mu abin da muke yi, muna gwadabin iyayenmu ne, muna tafiya akan iyayenmu ne, mun yadda. In ka samu akan ɓatattu, mu je a ɓatan, amma ka sani dai baka da hisabi. Kuma ko da za a yi zube ban ƙwarya, ba yadda za ka yi da mu akan abin da Allah ya ba mu na daga ilimi, ba yadda za ka yi da mu. Saboda haka a tafi akan hakan, in gwamnati ta yarda za ta iya gyara, in kun ba ta yarda ba, wayanda suka ɗauki Abul Fatih suka mara haka almajiransu ne. Amma mu ba za mu ce komi ba, amma za mu baro Allah. Ba mu da ƙarfi, amma fa ba wai ba mu da ƙarfin ba mu da shi ba ne, ba haka ba ne, wallahi ba haka ba ne. Muna faɗa ne don tawadu'u, ba tawadu'u ba, ba don ƙasƙanta ba, wallahi don ƙasƙantar da kanmu a wajen Ubangiji. Amma ba wai ba za mu iya yin wani abu ba. Duniya ce fa, abin da suka sani mun sani, abin da suke cikin muna ciki. Amma tun da aka ba su amana na cewa wannan amana ne, ba su lura da wannan ba. To gaskiyar lamari za mu iya abin da za mu iya, mu ma a irin namu. Za mu iya abin da za mu iya. In kowa yana da daman da za a ba shi dama ya zagi uban wani ba komai, mu mun san ba mu kai ƙara ba. Wanda suka kai ƙara sun nuna mana hanya. Ashe in muka kai ƙara mu ma ana zagin iyayenmu ba za a bari ba. Ashe babu laifi idan mun kai ƙara za a bi. To mu mun haƙura da irin abubuwa haka, an gamu kaman wawaye gidadawa. To idan fa iyayenmu suka zamo sun yi gidadanci, mu kuma ba zai zamo mun tafi akan hakan ba, domin haƙurinmu ba irin nasu ba ne, ba irin nasu ba ne. Sun fahimci wani abu a duniyance, mun fahimta. Sun yi boko, mun yi boko. Suna da digiri, muna da digiri. Suna da masters, muna da masters. Suna da doctoring, muna da doctoring. Muna da waye wanda ba su da shi.
Muna da waye wanda ba su da shi. Dalili, saboda mun fi ba da nau'in ƙarfin wajen Allah ne da manzo Allah. Mun fi ba da ƙarfin wajen Allah da manzo Allah. Saboda haka yan uwa, duk wanda ya yarda da abin da ake kai to ya haƙura ya bar wa Allah. Amma an ko yanzu an zuba an gani masu tsare iyayensu da masu tsare martaban Annabi Muhammadu. Wannan a kasuwa ne, kowa ya sani ya gani, kowa ya gani, sai dai ka ƙi yarda da gangan, kuma ƙin yardanka ba zai hana waɗansu gane ba. Allah ya kiyaye, Allah ya rufe asiri. Mu almajiran Shehu Tijjani, mu almajiran Shehu Tijjani, mu almajiran Shehu Tijjani, mu almajiran Shehu Ibrahim ne. Ba ka mu'amala da mu, lalacaccen cikinmu, lalacaccen cikinmu shine waliyi a cikinsu, wanda mu ba mu yadda da shi ba, yana illa muna ganin illansa. To shi a wajensu in aka zo aka haɗa mu'araka, aka haɗa muƙabala, wallahi tallahi shine babban wali a cikinsu. Wannan kuma ikhtiyarun minallahi la minna, zaɓin Allah ne, zalika fadlullahi yuti man yasha'u. Amma ko a yarda ko kar a yarda, muna kan abin da muke kai. Ba za a fasa ɗariƙa ba dan zagi, ba za a fasa komi ba tunda ba a fasa fasikanci ba. Allah ya kiyaye, Allah ya rufa mana asiri. Insha Allah ga saƙo nan, ga saƙo, yan uwa sai su lura da abin da yake kai. Allah ce muke mu. Wa amma tadhiru bil faid al aqdasi, tsarki kaga yi tayamman bi ma'il gaibi in kunta za sirrin wa illa tayamman bis sa'id wa bis sakhri. To wannan tadhiri bi faid al aqdasi shine wanda ake nema matakin farko ko mataki na biyu. Fa innahu yati qaharan, yana zuwa ne qaharan an tajallil ilahi, daga tajalli na Ubangiji. Ba ka da dabara yanayin yadda abin zai zo maka, abu ne kawai zai zo maka yadda Allah ya ga dama, ya shirya, ya so, ya hukunta, ya zartar, ya zo maka. La madakhalan fihi lil ab, bawa bai da nema, kamar mutum ya nema annabta, ai ba zai yi ba, ba a neman annabta. Wannan an yi shi ne kawai an ajiye, jibiliyi ne wanda aka yi aka ajiye. To saboda haka wannan ka'idan yadda Allah yake nufi da kai, ya hadimu qawa'idur rusumul bashariya, dukkan zane na ƙa'idodin bashariya yana rusa shi. Waya kharijul abdu min mulahazatihi, yana fitar da bawa daga mulahaza wa ru'yatahu, da ganin sa, wa idrakatihi, wa ru'yatihi, da ganin sa, wa idrakatihi, da idrakinsa. Yulqihi, yaya za a yi wa bawan? Zai jefar da shi ne fi baharil fana'il fana'i, a kogin nan na karewan karewa wanda ba za ka ga kanka ba. Waya ƙazifuhu, shi kuma ya jefa shi fi baharil azami, cikin kogin nan mafi girma, wa sirrul akbari, wato sirri mafi girma. Wato daga ka kare daga tafiya nan, abin da ake magana lahaja ce ta sufanci, ba lahajar larabci ba ne, sufanci ne. Abinda ke nufi yulqi fi baharil fana'il fana'i, in ana maganan fana'u da ka ji shi karewa ne. To wani irin karewa? Narkewa a cikin Annabi Muhammadu, ka kare cikin manzo Allah, shine abin da ake nufi. Daga nan in ka narke cikin manzo Allah, sai a jefa ka kuma cikin kogin sirri. Kogin sirrin shine baharul azami, shine kuma sirrul akbari. Ka zamo ɗan gida, ba ka waiwaye, ba ka da gaba, ba ka da baya, ba ka da dama, ba ka da hagu, ba ka da sama, ba ka da ƙasa. Komi naka annabi ne, komi naka annabi ne. Wannan shine kaman ma aka Allah tasjuda an kunta min al'alina. Ma mana aka Allah tasjuda, me ya hana ka kai Iblis baka yi sujada ba? Am kunta min al'alina, ko kana daga cikin mala'iku ne ali?
To abin da ake nufi da alina nan, muhayyamuna, ɗimammu. Abin da ake kira da ɗimuwa, fana'i. Fana'i wanda mala'iku ne aluna da Allah yake magana, wanda tun da Allah ya su ba su san ma an yi Annabi Muhammadu ba, ba su san akwai aljanna ko wuta ba, duk ba su sani ba, saboda istigiraƙinsu. Saboda wannan shine ma'ana aluna. To shi fana'in, shin mutum zai iya ƙarewa a cikin annabi kamar yadda Abubakar ya ƙare cikin annabi, kamar yadda sahaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yawa suka ƙare cikin annabi, kamar yadda su Sayyidina Umaru, Sayyidina Abubakar suka ƙare cikin annabi, wanda kowa ya gane annabin shine rayuwarsa, in ba annabin ba baya nan. Domin isharan Sayyidina Abubakar yana cewa wallahi la Sayyidina Umaru, wallahi la islamu Abu Talibin afdalu indi min Islami Ibnu Khattabin. Dan Khattabu da musuluncinsa da musuluncin Abu Talibin, ya ce ya fi son musuluncin Abu Talibin domin annabi ya fi yadda da Abu Talibin. To gara Abu Talibin ya musulunta da baban shi ya musulunta. Kaga ai miƙa wuya ne ko? Shine illa anta ahabbu ilayya min waladi wa walidi wa mali wa nafsin ladhi baina jambayya wa nas ajma'in. Ai ka kulliya an bawa Annabi Muhammad ne. To wannan shi ake kira fana'i. To idan wannan fana'in ya samu, me yake rusawa? Babu wani abin da kake gani illa sahibul maqami. To wai qadhifu fi baril azami al musharu ilai bi qawlihi, shine faɗin Allah, am faɗin manzo Allah da yake fada, inna Allah khalaqa Adamu, Allah ya halicci Annabi Adamu ne ala suratihi, ala suratihi, ala suratihi.
Muhammadar Rasulullah. Muhammadar Rasulullah.
Kaga Adamu fanin fi rasulillahi, Adamu fanin fi rasulillahi, ya ƙare a cikin Annabi Muhammadu ne. To kaga me zai yi in ya ƙare cikin Annabi Muhammadu? Wai qadhifu fil bahri qawli sallallahu alaihi wasallama, shine zai jefa shi cikin kogin nan. Wani kogi ne? Sai aka ji ya ce lan tasa'ani ardi wala sama'i, ƙasa ba ta iya ɗauka na, sama ba ta iya ɗauka na. Waya sa'ani qalbi abdi almumin, amma zuciyan bawa na mumini yana ɗauka na, zuciyan bawa na mumini yana ɗauka na. Sama ba ta iya ɗaukan Allah, ƙasa ba ta iya ɗaukan Allah, amma zuciyan bawa mumini yana ɗauka. To kaga ina zuciyan yake? Na Annabi Muhammadu ne ai. Saboda haka ashe zuciyar Annabi Muhammadu, to Annabi Muhammadu shi kaɗai ne a kujeran? A akwai waɗanda suke kwaikwayon neman sanin irin abin da manzo Allah ya zo da shi, akwai wanda annabi ya shayar da su. To zuciyarsu su da ya makale ya zamo ya narke a fana'insu cikin Allah, ya ƙare a fana'insu cikin Allah. Akwai kuma wanda suka ƙare a cikin annabi? Eh, akwai. To wa'innan ɗin, to wannan zuciyar guda ɗaya ce, ita ce faidul aqdas. Wataƙila ana ji ko an ji. Wa ma'ana hazaini alhadisiyaini, ma'anan wayannan hadisai guda biyu, la tudraku bil lafzi, ba a riskansa bil lafzi da lafazi, wala tukshifu li ibaratu, kuma ba a mukashafan ibaran an ma'anihima, ba za a yaye maka ibaranta an ma'anihima ka gane ma'anansa ba, shay'an ko kaɗan. Abu ne za ka same shi kawai yanda ka jin nan haka za ka ji shi. Wayanna ma hiya asrarun aliyatun, domin sirrori ne aliya maɗaukaka, ba abin da za ka gane akan fahimtar hakan. Amma ai har gobe ba kowa ne ya gane Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana gaba da Annabi Adamu ba, ba kowa ne ya gane. Amma ga shi hadisi ne Inna Allah halaka Adamu ala suratihi. To kaga wani kana ce masa ala suratu Muhammadin, to kawai kwakwalwarsa ta riƙe gaba ɗaya, ba zai iya ganewa ba. Inna Allah halaka Adamu ala suratihi, ai damirin wane ne? Annabi Muhammadu ne. To wannan ɗaurewan kan kuma gashi nan Bukhari ya fito da shi cikin Kitabul Istizan. Asrar ne, wa inna ma hiya asrarun aliyatun, sirrori ne madaukaka. Shine da ka ji Shehu Ibrahim, Shehu Tijani yake faɗa, asirru indi fi baitin lahu galaqun ba'at mafatihuhu wal babu magfulu la yaktimu sirra illa kullu zi siqa wasirru inda li'amin nasi mabzulu. Ina ka ce abu sirri ne, to suna abin sirri. Ba a neman sirri a waje. Shi sirri hawa-hawa ne. Da yawa ai mutum yana gane waɗansu abubuwa, amma ana barin shi a sirri ne. Wani ya san wani abu wanda in duniya za ta haɗu ba zai iya faɗa ba, ba zai iya faɗa ba saboda sirri ne. To wannan sirrin aliyatun, to in ka gani kawai sai dai ka yi shiru. Wani ya tashi zai yi bayani akan sirrin, na farko zai rasa ta ina zai kama. Misali kamar sirrin Salatul Fati, misali ɗaya, saboda aikinmu ne, a cikinsa muke, ciki muka tashi, a ciki aka haife mu, a ciki muka tashi, a ciki muke yanzu har muka fara farin gashi. Idan za ka auna ka gane menene Salatul Fati, baka isa ba, domin manyan magabatan sun tafi. Kowa in yayi magana kan Salatul Fati sai ya ce wannan sirri ne, ba wanda zai iya faɗa. Saboda wa'inda suka ta misali kamar mu ce Umarul Futi yana daga ciki, saboda halwansa akan sanin Salatul Fatihi kawai. Har gobe in ka je ka shiga ɗakin da yake halwan, duk abin da ka roƙi Allah, Allah zai karɓa. Gurin da ya roƙi Allah akan ya yi halwa da Salatul Fatihi, yake cewa ya so ya faɗi wani abu akan Salatul Fatihi. To da ya rubuta ɗaya, da ya zo rubuta na biyu, na uku, sai ce alƙalamin ya kare. To wannan shine abin da ake nufi. Ma'ana ƙwaƙwalwanka baka isa ka faɗi menene ke cikin abin ba. Yanda hishul insanu ya kunu mundahishan, zai ɗimauce, ba zai san yaya. Saboda haka la madakhala lil aqli fi, hankali baya shiga cikin nan gurin, domin hankali ne ke baka iya lissafi. To hankalin ya wargaje saboda ba za ka iya shiga ba. To kaga ko babu abin faɗa kenan a nan gurin. To irin wannan ake nufi, shine asrarul aliya. Wal fuyudu, shi kuma faidan al-aqdasiyya wanda yake tsarkakeke, ya habhallahu liman ahabbahu, Allah yana ba wanda yake so ne. Wasdafahu min ibadihi, kuma ya zaɓe shi daga cikin bayansa. Fa yudriku asrara hazaini, to a nan ne dai riski wa'innan maganun guda biyu zauƙan haƙiƙiyan, in ya gani ya fahimta, amma kuma ba zai iya faɗa ba. Yanzu a kira ka, dukkan masu hankali a kira su, a ce wannan siga ne aka zuba ruwa a ciki, wannan gishiri ne aka zuba ruwa a ciki, ko kuma aka zuba gishiri a ruwa, ga ruwan kowanne tsarkakakke ne kamar haka, in aka sa ya narke, sai a kawo siga shi ma a sa ya narke, duk dai farare ne, kowa zai iya ganin ruwan ya zama kamar haka, zai iya yiwa.
Haka yake, haka ne.
Sai a zo a ce ya bambanta mana Test ɗinsu kuma bai taɓa sha ba. Ya za a yi? Akwai ijazi, an gajiyar, an san ba zai yi ba, sai ya ɗanɗana. To haka ne, to zauƙiyan kenan. To in ka ɗanɗana ne tukuna za ka iya faɗan kaza ne, wannan hamilun, wannan lazizun, wannan ya yi zaƙi, wannan kuma ya yi tsami, haka da ka ji. Amma ba ka ɗanɗana ba, ganin ido ba za ka iya bambancewa ba. To hankali yana kaiwa ba kaiwa ga haka, ba zai kai ba. To idan aka samu zauƙi ya ɗanɗana, sai bambanta maka ce a wannan sashi waje kaza, wannan sashi waje kaza, wannan yana cikin irin kaza ne, wannan kuma yana wajen ɓangare kaza ne. Zauƙi kenan. Wa idrakan yaqiniyan, zai riski abin kuma kaga a lokacin zai iya bambancewa ko? Akwai idraki yaqini la ya taju fihi ila al-ibarat, ba za yiwu da fassaranka na ibara kawai kai fassaran ka zo gidan nan sai ka ce ai na san gidan, ai ni dan gida ne a cikin gidan, ai na san gidan. Da ka sani bayan gida nawa ne a gidan, shimfiɗan gidan, gadajen gidan, kazan gidan, kazan gidan. Kaga a siffan ibara ka san gidan, amma ka san abin da ke cikin gidan? Saboda haka baka sani ba. Amma a dunkule ka sani, haka da ce. To amma me ke ciki baka sani ba. To wannan shine. Wala yaftaqiru fi ila rumuzi, baya buƙatuwa zuwa ga ramzi bil isharati da ishara. Wa bi sababi zalika, da wannan yakunu arifan billahi kamilan. To idan mutum ya samu faidul aqdasi tayamman bima gaibi in kunta za sirrin, to a wannan lokacin zaka zama arifan billahi kamilan. Ka samu dukkan kawai ido, to ka zamo arifin billahi kamilan. Wa abdan, ka zamo kuma abdan mahaban khalisan, tsantsa kuma mai yi dan Allah. Wa adraka bi sababi zalika tajallil akbari, ka riska bi sababi zalika tajallil akbari, da sababin wannan tajalli mafi girma, allazi la hadda lahu wala gayatan, wanda ba shi da haddi kuma ba shi da iyaka. Ka riski abubuwan da aka baka, za ka iya fitar da kaza kaza, za ka iya fitar da kaza, kai kaza ma shine kaza, kaza ma shine kaza, kaza ma shi, kaga la hadda lahu wala gayata lahu. Wa hada al-abdu bi ainihi, to bawa ya kewaye kansa bi ainihi. Wa Arafa bi sababi zalika, to da wannan ne zai san wujudud dunya wal akhirati, me aka samar da duniya, me aka samar da lahira, me duniya, me lahira. A Hausa wayan ce me duniya, an irin masu abin nan ilimi a titi ko? Me duniya ka ce duniya, me duniya ce, ashe duniya a Hausance sunanta sarari. Duniya a Hausance sunanta sarari, ni ma ban sani ba sai a bakinsu, saboda suna binciko abubuwa, saboda iyayenmu malamai ne. To ka taba ganin duniya? Kaga wannan yadda za ka gane kenan. Ka taba ganin duniya, to a nan ne za ka yi idraki. Sai ka ga kaman kana ganin ka santa, ka wuce ma karatunka, sai ka kuma ashe makasuri ne, baka san komi ba. Menene duniya? In an tambaye ka me duniya, duniya ita ce majama'ul misali, shi ake kira duniya. Majama'ul misali shi ake kira duniya. Amma ka gane ga duniya nan baya yiwa. Majama'ul misali ne. Amma da yawa aka zo aka tambayi mutane ya ce a duniya, ai sai na kaman zai gane, sai an ba shi dama an buɗa masa sai ga Ya ci kwakwa. Ai kwakwalwan sai ta yi tafiya, ta tafi, ta tafi, ta tafi, kuma ya rasa menene, sai ya rasa mai duniya. Kuma gaskiya ne, majama'ul misali ne. Ita kawai misalinta ake gani, amma ba ganinta, ba ganin duniya, misalinta kawai ake gani. Za ka gance gidan wani, ya ce yau gidan wani ana duniya, ana duniya a gidan, shi kuma yana wajen duniya kenan. So ba zai iya gane duniya ce, duniya ce gine-gine, filin duniyan fa, shi kuma me, shi ma duniya sunansa. To wanne ne duniya? To haka abubuwan suke. To idan kana ganin kaman ka san abin, sai ka kuma baka san shi ba, sai an dawo da kai baya tukunna, sai kuma sai a ɗauki saiti, sai a ɗauki saiti.
Sai ka ɗau sai.
Walimaza wajadata, dan me aka samar da duniya da lahira? Kaga duniya dai kasuwa ce, lahira kuma wajen sakamako ne, don haka aka samu su. To me hikiman samun duniya? Me hikiman kai ka kasance a cikin duniya? Wa ma halaktul jinna wal insa,
Shi ne.
babu wani halitta da ya zo duniya bai san Allah ba, amma ya san ya san Allah shine aikin kuma. Ya san dai an yi shi, domin ba shi ya kansa ba.
Kowaye shi, ko in shakiyancinsa.
Kowaye kuwa ya sani, kuma an ba shi labari, ba Allah ne ba shi labari ba, daga bakin annabawa akwai wani gida wai aljanna ko wuta. Har kafirai wanda masu bautan gunki su ma suna son su shiga aljannan ne, ba sa son shiga wuta,
Haka yake. Ƙwarai da gaske. Suna ma bauta gunkin ne idan ya kafa daga wuta.
dan ya tseratar da su. To ka gani, to kaga ashe walimaza wajadata, duniya an fito da kai ne wajen jarabawa, an zo a yi karo ne da kai. Karon nan ku haɗu, daga ka zo a tsarki za a zo akwai wani babban malami sunan shi shaidan.
Tsinanne.
Yawa, kuma kowane mutum Allah ya kawo shi duniya to suna haɗe.
Sai sun haɗu.
Eh, suna haɗe. Za a yi, za a tafi, shi ya ruguza ka ko kai ka ruguza shi. Eh, kuma kai baka ganin shi, shi ne yake ganin ka, kuma yana da an yi sallar shi a kanka, a ya danne ka ka tashi, ya danne ka ka tashi. To wannan ƙoƙarin na ya ba ka shawara ka tashi, ya baka shawara ka buge shi, ya baka ka bi, ya baka ka canza, ya baka ka bi, to wannan shine ƙarfinka kuma yake kaiwa kan nihaya. Shine da ka ji malamai suke cewa man laysa lahu shaykhun fa shaytanu shaykhahu. Duk wanda ba shi da shehin da zai ja shi to shaidani ne, domin a cikin halittan hawa hawa ne. Allah ya ba wani ƙarfin da bai ba wani ba, kamar yadda ka sani haka Allah ya yi ƙa'idarsa kuma ya turo duniya da kowanne a tsarin da yake kai. Idan ka tafi akan abin da ka samu ka amfana, to za a iya fahimtar komai da kai. Shi ne Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wai dole ne sai an sami shehi? Sai ce ba dole ba ne idan mutum ya san zai iya da shaidan. Ya ce ba dole ba ne in dai ka san kafi ƙarfin. To shi shaidan abin da ya sa maka sunan shi wasuwasi. Wasuwasinsa shi ne ya fi komi ƙarfi a cikin lamarinsa. Wa min sharrin waswasil khannasi allazi yuwaswisu. To wannan shine ƙarfin shaidan, wasuwasi, wasuwasi. To wannan shine ta inda shaidan ya fi komi ƙarfi kenan ai. To ka gane illan samma, ka gane me ake nufi da shaidan, gingirgin shaidan kenan. Wasuwasinsa shine asalin abin tsoro. Shi yasa qul a'udhu bi rabbil Nasi, malikin nasi, ilahin nasi. Sai da Ubangiji ya haɗa rabbu, maliku, ilahu dan ƙarfinsa, sai ce wa min sharrin waswasil khannasi. Kaga rububiya, mulku, ilahu, duk sunayen da ake kiran Ubangiji sai da aka haɗa su tukunna aka tunkari shaidan da yaƙi. Amma duk sauran abu ba haka ba ne. To kai ka fahimci hakan, ka san ginin toka ba irin ginin gishiri ba ne,
Ba ɗaya ba ne.
sannan kuma ginin ƙasa ba irin ginin toka ba ne, sannan kuma ginin da aka yi da block ba irin ginin ƙasa ba ne, ka san da bambanci shi ma.
Ba ɗaya ba ne. Ƙwarai ba.
Sannan ka san ginin da aka yi shi da ƙarfe kuma ba irin ginin ƙasa ba ne.
Hawa biyar ne haka.
To kowanne in ka zo rushewansa daban ne. A baka yanda za ka, in aka ɓata maka rai da toka da gishiri kusan ɗaya ne, ka nemo ruwa kana watsa musu duk za su zagwanye.
Aka huta sai ƙarfe ne ba.
To ka ɗebo ruwa ka watsa wa ƙasa, saboda haka sai ka yi masa da gaske.
Sai rai ya ɓaci. Sai ka nemi
Ka ɗebo ruwa ka watsa wa blok sai ya ƙara ƙarfi. To ka ɗauko gatarin sare gini ka ce da ka sare
kankare.
ƙarfe,
Ba zai yiwu ba.
saboda haka ba iri ɗaya ba ne. To haka shi yasa kowane abu sai an nuna maka irin matsayin isansa. Ta nan ne sufaye suka wuce kowa a duniya, malaman malamai ne. Kowane abu sai sun fitar maka da shi ɗaya bayan ɗaya tukuna suna maka to ilalu kaza dawa'u kaza, ilalu kaza dawa'u kaza, ilalu kaza dawa'u kaza, ga yadda ake yi, kuma ga yadda za ka yi ka ci shi ka kai shi ƙasa, ga yadda za ka yi ka kai shi ƙasa. Wannan ne dalilin samun shekhanai suke riƙe hannun bayan Allah don su kai. Allah ka taimake mu. Wa ma za yuradu bihima, me ake nufi kuma da duniyan da lahiran? Me ake nufi da su? Dole sai ka sani. Yawa, duniya wajen aiki ne, lahira wajen sakamako ne. Ba duniya ake rai, ba lahira ake aiki ba, a duniya ne za ka aiki ko? Yawa, Ubangiji me ya faɗa? Na aiki, imalu fasayarallahu amalakum wa rasulu wal muminin. A ina za yi?
A duniya.
Ina yawmal jaza'i? A ina ake yi?
Lahira.
Ka gani. Aikin duniya ka yi Allah ya gani ya maka stamping, manzo Allah ya gani ya maka stamping, sannan kuma muminai sa malamai waliyai duk sun shiga su ma su ce abin da kake yi din haka muka samu daga annabi.
Shi ne wato stamping ɗin wannan kalmar za
Shine shine
ka samu garanti kenan.
shine ka samu garanti. Saboda haka ai malaman ake sa su a matsayin na'ibul fa'ili.
Annabawa. Haka yake.
A ce ka san annabi, to ba zamanin ba annabi, to shikenan ka san malamin zamanin wanda yake riƙe da annabi, ka ci. Wa hadhal faidu, shi wannan faidin huwa tadayyir kamil, shine ka tsarkaka. Allazi man athara alayhi, shine wanda ya sami wannan tsarkakan. Ƙila fihi, za a faɗa a kansa abdun wasilun, wannan ya sadu da abin nema. Kun fahimta?
Mun fahimta sosai.
Eh, ka sadu da abin nema kenan. Abdun wasilun. To ai dama kana bugawa ne, kana bugawa, to ka kai nan, ka kai, ka yi fana'i, ka kai kaza, ka kai kaza. Wai quzahu fi baharin, wai quzahu fi baharin sirri, baharin akbari, baharin azami. Shikenan Ai wasalta ila murad, ka shiga. To kaga kuwa ai inaya ce ta Ubangiji take tura mutum. Akwai kuma mataki na biyu bayan inaya na Ubangiji, wallazina jahadu fina, idan ka yi ƙoƙari lanahdiyannahum subulana, mu kuma za mu saka akan hanyar mu. Wa anna Allaha ma almuhsinina, Allah yana tare da almuhsinuna, masu kyautatawa. Ana ɗaukan hanya.
A sosai kuma muna
To inaya ta Ubangiji ce take jefar da mutum, take sa mutum. Shine ma'anan hadisi manzala, kullum muyassirun lima khuliqa lahu, kullun muyassirun lima khuliqa lahu. Duk wanda muka yi shi mun ɗora masa irin aikin da zai yi, kuma mun sa hale masa irin aikin. Za ka ga wani yana kalangu har dungure yake yana bugawa. Kai ka je ka yi dunguren ka buga ka gani, ba zai bugu ba, saboda ba ya sare maka ba.
Ba zai bugu ba. Haka yake. Haka yake.
Wani yana rawa, wani yana sallah, wani yana salatul fati, in ka gan shi yana yi sai ka ga wani aka ɗora shi aka ce gashi nan zo ka yi, sai dai ya mutu, ba zai iya ba. Kullum mai sirrin lima khuliqa la. Sai sahabbai suka ce to ya Rasulullahi, tunda haka ne to kawai a bar kowa mana kawai, dan wuta dan wuta, dan aljanna dan aljanna. Ya ce ba haka Allah ya yi duniyan ba, yana son ya hargitsa ku ne kowa ya fito, saboda in aka fito sai aka sa maka ka'idodi, akwai mala'iku, duk aikin da zaka yi ana gani, ana rubutawa. Ma yalfaz min qawlin illa waladayhi raqibun atidun. Duk aikin da kai ana rubuta shi, ana rubuta shi. Saboda haka in aka zo wajen tashin kiyama kawai za a yi shiru ne, sai a ce to gaba ya sanar ce mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. Al yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa arjuluhum bima kanu yaksibun. Aikin kai kai kuma shi zai baka labari. Kaga ba za a ce an maka ƙarya, an maka sharri, an maka kaza, an maka sharri, a'a, babu wannan abu. Kai za ka yi da kanka. Iqra kitabika kafa bi nafsika yawma alayka hasiba.
Allah ya sa
To iqra'an kuma ba harshe ba ne. Kaga ashe komi zai fita. Nayi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirin.
wala nablu akhbarakum.
Duk Allah yana yin haka. In aka yi hakan kuma kuna yi, in aka jarabci mutane a aji gashi nan a ce kowa yi, amma malamin yana da tunanin zai taimaka, yana da tunanin zai taimaka, amma zai bar ku ne sai kowa ya yi iya ƙoƙarinsa tukuna sai ga to ai ya gane abin amma dai bai fito mara fili ba ne, saboda haka a ƙara mar kaza. Haka ne. To komi haka yake zuwa, duk mutum shi yake hisabi wa kansa kafin ya tafi lahira.
Sai dai an halicci mutum dai don tajarriba kawai.
Shi ne. To a nan ne idan idza wasala al-abdu ila al-muradi ainul muradi kamilul ibarati, shikenan
An dace.
an samu. Wa qawluhu, da faɗinsa, wa in kunta za sirrin, idan kai mai wannan sirri ne, ma'anahu tathhir bi hadha tathhir al-aqdasi, wannan wanda nake faɗa ɗin tathhir bi tathhir al-aqdasi kenan, tsarkinka irin na ka zo da shi daidai ko kuma ka cakuɗa. Al-mu'abbar anhu bil ma'il gaibi, wanda ake magana shine ma'ul gaibi, ruwan nan da baka san shi ba. Shine ma'ul gaibi, ruwan nan da baka san shi ba wanda yake ɓoye. In kunta za sirrin, in kai ma abucin wannan sirrin ne, to shikenan ka shiga ciki kawai. Fa inna hadha al-faid al-aqdasi, domin wannan faida na al-aqdasi mai tsarki, wal fatahu da fatahi muttasilun bihi, shine fatahin yake saduwa da shi, da shi yake samun fatahi. La yurid illa ala ahli asrar, shi kuma baya zuwa sai ga ma'abuta sirri. La yurid, ba zuwa da shi illa ala ahli asrari, la liman adahum, ba wani wannan ba.
Yawa, in kai ba ahalus sirri ba ne, baka isa ka san me ake yi ba. Yawa, in ka kai ma'abucin sirrin, to an san ka sani. Wa sirru huna, abin da ake nufi da sirri a nan, huwal faidu min al anwari, shi ma kwaranye ne na daga haske na ilahi, yurid alal abd, wanda ake kawo wa bawa qabla al fatahi, kafin ya samu fatahi. Kaga abdun wasilun ba shine Abdul wasilun yana gaban in ka kai nan gurin, to sai ka riski fatahu tukunna kafin ka kai nan, domin akwai abubuwan da zai zo maka tukunna. Idza ja nasrullahi, to fatahin kenan. Iza sarafi zatihi, idan yayi siryani, ba na tafiyan dare ba ne nan. Idan yayi saryani, abin da ake nufi da saryani a nan shine naso, kaman ka zuba man gyada a takarda, ɗis zai ɗisa, to kuma ba iya gurin zai tsaya ba, zai dinga tafiya. To wannan nason shine asset misali, da waɗansu abubuwa wanda za ka ga gashi nan ana samun wani ciwo wanda yake cin jiki, za ga in ba a tsare shi ba to ya dinga tafiya kenan. To sara kenan. Sara fi zati, cikin zatinsa, wa kalbi, da zuciyarsa, hamalar zatu, ka gani? To gabaki ɗaya sai ya ɗauke zatinsa gabaki ɗaya da wannan saryanin. Ala ɗalabil haƙƙi, sai gaba abin da yake nema banda zatin Allah. Kamar lokacin da kake buƙatan, idan mutum, idan kana son, ana son a juyar da kai ka san Allah, ko ana son a yi wani aiki da kai, sai ka ga mutum ya zo yana muzurai, yana buƙatan a bashi ɗariƙa, ana son a yi wani aiki da shi. In aka ci a ba yanzu ba, sai ya shiga takura da tashin hankali. Haka abin yake. To in ana son a sanar da kai wani sirri daga cikin ɗariƙan bayan ka karɓa ɗariƙan, sai a ce ana son kuma a shiga da kai tarbiyya. Idan ka zo shiga tarbiyyan, wato kai ka san irin abin da kake ji, ba tarbiyya irin na kawai na nishaɗi ba. A kai ka san kuma abin da zai zo maka a nan a lokacin da zai yi mu'amala da kai din, ba irin mu'amalar da ka sani ba ne baya. Tafakkurinka ga baki ɗaya za ka gan shi fi alamul malakuti ne, ba a cikin
Duniya.
wannan duniyar kake ba. Ga kanan, amma kuma ba daidai kake ba. Kana tafakkuri ne kawai, abin da ya dinga tafiya yana dawowa. Kaga kaza shine, a'a ba shine ba, kaza shine ba shi. In ka tsaya kai shiru, to za ka iya haɗa ido da mutum kaman kana kallonsa, amma kun bai san baya kallon ka.
Kawai gangan
Mutum ya yi fana'i. To wannan shine irin wannan.
Hamdu zati kenan ala ɗalabi.
To shikenan, to ya ɗauki hamlu zati ala ɗalabil haƙƙi, shikenan zai shiga. Wa mataba'atuhu, zai bi, wa man aha min al-batili, zai hana shi daga dukkan barna, wa mataba'atuhu, da bin barna din, amalan wa halan, ba zai yi aiki ba kuma ba wani hali. Fal muradu bi qawlihi, abin da ake nufi, in kunta za sirri, in kai ma abucin sirrin kenan. Yani annahu la yarid alal abdi, ba zai zo wa bawa ma zikira, abin da aka faɗa, min al fatahi, daga fatahin nan ba, wal faidul aqdasi, da kwaran yawan na mafi tsarki, illa iza warada alaihi sirrul mazkur qablahu, sai wannan sirrin da ake faɗa ya zo kafin ya samu fatahin. Wa in lam yakun za sirr, idan wannan sirrin baya nan, fala madama lahu, baya kwaɗayin wannan ma, ba shi yake tunani ba, sai dai tunanin dukiyarsa ko matansa ko 'yan matansa ko gonansa ko arzikinsa ko wani abu, shi za a shagalantar da shi. An gane?
Na'am.
Fala matma lahu fi ma zikira min al-fatai, ba zai ayi wannan duk ba, wal faidul aqdasi ba zai samu wannan ba. Wali za qala nazim, saboda haka mai tsara kasidan ya ce idan ka nemi wancan din baka samu ba, wai illa ta yamman bisa sa'idi, sai ka zauna a kujeranka
Na zahiri.
kawai. Za ka ciro kuɗi. Ga inna li kulli jasdin mudghatun idza salahat salaha al-jasdu kulluhu wa idza fasadat fasada al-jasdu kulluhu ala wa hiya al-qalbu. To kaga neman kuɗi ɗan kasuwa nashi daban, shi harkansa in lokacin zakka yayi ya fitar da zakka ne, shi kuma mai neman Allah zakkansa shine zikirin Allah.
Haka an raba ka. Kowa ya shagaltu akan
Ka kowa ya shagaltu. To wannan zaka wannan mai sirri kenan. Amma wannan Allah ji kan Umaru, wato duk shekara yadda muke da shi zan tambaye shi wannan shekaran me kai, ce ya ƙara mota kaza, sai in ce na yi baitoti kaza wa Annabi Muhammadu ne.
Amin.
Na.
Ya sayi gida kaza. Lokacin da ya sayi wannan gidan na Bauchi Road,
Bauchi Road. Na.
ina jin miliyan 4 ya saya.
Miliyan 4 ne.
To a lokacin na fara yin alfiya, na rubuta alfiya mai baiti 1000.
Mai baiti dubun nan ba.
Eh. Kaga shi kasuwancinsa, ni kuma ga riba na, ga irin kasuwanci na.
Ga ribar da ya samu. Haka yake. Shi ne misali ai.
Haka aka tafi.
To haka abubuwan yake. To kaga ashe a nan in ba baka wancan sirrin ba, to tayamman bisa ido bisa khari, sai ka nemo kuɗi. Sai kasuwancin ka ya koma kuɗi, kai ma ka yi irin naka kuma. Haka abubuwan suke gudana. Ila zawahir shar'i, zuwa ga zahirin shari'a, allati yakunu tathiru biha, wanda da shi ake tsarki da shi, bi ta'ammulil abdi, da luran bawa, wa takallufihi, da takalifinsa, ala haddin, saboda yana da haddin manfiki da min faqadil ma'i, saboda rashin ruwa lil wudu'i, da bai samu yayi alwala ba.
Sarrafa.
Tunda baka samu ruwan alwala ba na ma'ul gaibi, to sai ka yi ruwa, sai ka samu dutsen taimama na shine ma'anar da ake nufi. To ka gane wancan ɓangaren, ka gane wannan ɓangaren, ka gane wancan ana magana ne da ruhi, ka gane wannan kuma ana magana ne da gangan jiki.
Haka yake.
Abinda sufanci ke son ya sa ma kenan. Idan ka gane, ka ga la darara wala dirara, kai ka tsaya a kujeranka, wancan ya tsaya akan kujeransa. Sarrafa shari'u ila tayammumi, kaga mai shari'a shine manzo Allah, sai ya juyar da kai zuwa taimama ne ya batun anil mai, tunda baka samu ruwa ba, yi amfani da ƙasa, ka yi amfani da dutse. Wa ma'lumun, an sani, ana taharatu tayammumi, tsarki na taimama, laisar ka taharatul mai, ba iri ɗaya ba ne. Wannan yana zama matsayin niyaba ne dan babu wancan ne, ko dan babu wancan ne, eh, dan larura kaza ne, ba za ka iya taɓa ruwa ba, dan janaba ne, ba ruwan da za ka yi wanka, to saboda haka ka yi taimama.
Na. Eh. Na. Haka. Na.
Ashe inda ruwan taimaman, inda ruwan ba taimama. Wai na mata juzu bihi, ya halatta ne duk darurati, saboda larura, wali faqadil ma'i, saboda rashin ruwa, alladhi huwa gayatul murad, wanda shine kuma abin nema. Kazalika qala an-najmu lit-talibi, shine mai waƙan ya faɗa wa ɗalibin, in kunta min arbabil asrari, in kana daga cikin ma'abuta sirrori, fata da harbi ma'il gaibi, kai alola da ruwan gaiba. An gane?
Na'am.
Li'annahu tadhirul kulli, domin shi tsarkin tadhirul kulli ne, almuwaffaqu bi gayatil maqsudi, wanda ya dace da isa matuƙa na manufa, is domin bi sababi hadha tadhiri, saboda wannan tsarkin, ya kunu al-abdu malakiyan, bawa zai iya zama mala'ika, rabbaniyan, mai reno. Kaga ashe bawa yana iya zama mala'ika saboda zamansa a masallaci in an ɗora shi a kai.
Saboda zamansa a wajen ibada in an ɗora shi akan ibada, saboda zamansa a kasuwa in an ɗora shi a kai, saboda zamansa a tijaratar lantabura, kasuwancin da ba faɗuwa. Wannan sauran kasuwancin akwai faɗuwa, wannan kuma ba zai faɗu ba, faɗuwa ciki. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Waye zai ce ba a saya ba? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Waye zai ce ba a saya ba? An saya, an ci riba.
Zalika tijaratu.
Shin irin kasuwancin ka kai ma haka ne? An fahimta? Babu wanda ya isa ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ya ce ina kai shirka, a no, ba karɓa ba. Kai waye? Ba ka da hannu, ba ka da komai a gurin. Sabanin ka kawo zubin kayan kasuwa kwantena kwantena, a ce ya yi tsutsa na shinkafa, a ce ya yi tsatsa na ƙarfe, a ce ya an buga maka. Babu wannan. Wannan ba tijarar talanta bura ba ne. Ashe kasuwancin ba iri ɗaya ba ne, kowa da irinsa. Wa abdan mahadan, za ka zamo bawa tsantsa ilahiyan na Allah. Wa hasala ala tilkal ilahi, wa hasala ala tajallil ilahi. To mutum kuma zai samu tajalli na Ubangiji wanda yake a kansa. Idza tajalla lahu aljabbaru, idan Ubangiji kuma ya masa tajalli min astari gaibihi, daga suturan gaibansa, faƙar ƙala, to a nan ne yanil kubbaru, manya suke faɗa, idza tajallallahu li sirri abdin, idan Allah ya yi wa bawa, idan tajallallahu, idan Ubangiji ya tajalli li sirri abdin, ga sirrin bawa, malakahu jami'a asrar, to dukkan sirrorin Allah kuma sai Allah ya dinga bashi. Allah ya yi masa tajalli, to in aka masa tajalli to za a mallaka masa dukkan asarari. Wa alhaqahu, za a riskar da shi bi darajatil ahrari, yana daga cikin yayaye. Ya zamo ɗa. Saboda haka kayi kawai, in ka ce kaza shikenan, in ka ce kaza Allah zai yi, in ka ce kaza Allah zai yi. Wa kana lahu tasarrufu zati, to a nan zai samu tasarrufi na zati cikin dukkan lamarinsa. Wannan a nan za mu tsaya insha Allah.
Alhamdulillah, Allah ya saka da Allah ya ja kwana, Allah ya ƙara lafiya.
In aka bincika mutum ya duba ya kalli man nazara bi aini insafin yara, wanda yake da hankali in ya kalli Jawahirul Ma'ani zai ga ɗabi'an Shehu Tijjani kwa ebo al'umma yake shigar da su rahama, yana nuna musu Annabi Muhammadu ne ba su sani ba.
Na'am.
Saboda haka dan an zage shi, ashe zagi bai yi ba. Allah ya kiyaye. Allah ka taimake mu, ka ba mu albarkacinsa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi miqdarihi al-azim. صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن ومكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة. الحمد لله. الفاتحة.
47.